الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara saduwanmu a cikin karatukanmu na Asabar da Lahadi, yau ranar Lahadi, kwana 22 a cikin watan Rabi'ul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana nawa ne? 13 ko? 14 na. 14 a cikin watan tara, shekara 2025. Muna cikin Ar-Risala na Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ko? Mun karanta babun zakka na dabbobi, mun kare. Yanzu zakkan fidda kai shine wannan babin yake bayani akai. Babun fi zakatil fitri, wannan zakkan fidda kai shi ma ɗin wajiba ce kamar yadda sauran zakkoki suka gabata. Mun karanta zakkan dukiya ko? Mutum ya samu farin dukiya yadda zai cire zakka. In yana da dabbobi yadda zai cire zakka. In yayi noma ya samu abin da ya kai nisabin zakka ɗin yadda zai cire, bayanin shi duka ya gabata ko? Yanzu yau za mu yi bayani akan zakatul fitri, zakkan fidda kai. Mutum in yayi azumi ya kare, lokacin da zai yi sallan idi, kafin ya je ya yi sallan idi din akwai sadakan da zai bayar wanda shari'a ta shar'anta masa ko? Babu laifi mutum ya bayar kafin kwana ɗaya ko biyu kafin wannan sallah ɗin, babu laifi. Kun gane ko? Saura idan sallah ya kai sauran kwana 2, babu laifi a fara cire zakka. Ko washe garin sallah, ko ranar daren da za a yi washe garinsa za a yi sallah, ko lokacin da aka ga wata gaba ɗaya, duka babu laifi. Kun gane ko? To shi zakkan fidda wa zakatul fitri sunnatu wajiba. Zakkan fidda kai sunna ce wanda yake wajiba. Kun gane ko? Kaga kasantuwan sunna, daman abin da ake kira sunna, maluman fukaha idan aka ce sunna suna nufin mustahabbat ne. Kun gane ko? Amma maluman hadisi idan suka ce sunna, abin da yake wajibi shine sunna. Kun gane ko? Faman ragiba an sunnati, ya ce me? Falaysa minni. Wanda ya bar sunna ta baya tare da ni. Mustahabba, manzo Allah zai yi magana akan barin mustahabba? Zai ce in ka bar mustahabba baka tare da shi? In ka bar wajibi ne, ko baka ba? To aka ce abu kaza sunnan manzon Allah ne, kar ka ɗauka sunna istilahi na malaman fiqhi daban, su mustahabba suke nufi. Shi yasa a nan saboda ya bambanta sunna mustahabba sai yake sunna wajiba, ko su ce sunna mu'akkada. Duk wurin da aka ce sunna mu'akkada ko sunna wajiba, ba mustahabba ake nufi ba. Kun gane ko? To zakan da kai wajibi ne ga wanda yake da shi. In ba rashi ba ne, ba abin da zai sa a ce ba ka yi zakan fidda kai ba. Kun gane ko? Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya farlanta zakan fidda kai ala kulli kabirin aw sagirin, kowane mutum ƙarami ko babba, Allah subhanahu wataala ya farlanta musu, ya wajabta musu. Zakarin aw unsa, mace ko namiji, ba wanda za a ce shi an saukar mishi da zakan fidda kai in dai mutum musulmi ne. Hurrin aw abdi, mutum ɗa ko bawa, dukansu zakan fidda kai wajibi ne a kansu. Minal muslimina, amma ya kasance, kaga min a nan bayanul jinsi ne, kun gane ko? Min bayaniya ce. Sai ce minal muslimina, waɗannan duka sawa'an kana mutum babba ko ƙarami ko mace ko namiji ko bawa ko ɗa, ya zama musulmi. Kun gane ko? Arne ba a cire masa zakka. Ko da ma an cire zakka, Allah baya karɓa, ko ba ka ba? Kaga aikin manza aka yi. So da kaga musulmi kada ake cire masa zakka. Me za a cire in aka tashi? Za a cire sa'an an kulli nafsin, kowane mutum za a cire mishi sa'a. Mene sa'a? Shine muddu guda huɗu, shine sa'a. Kun san muddun nabi ko? Tafin hannun madaidaicin mutum shine muddu. Mutum in ya sa wannan tafin hannunsa, in ya diba haka cikin hasi ko dawa ko gero ko masara, in ya cire ko dibino, wannan abin da ya riƙe din shine sa'a. Ba ƙaramin hannu ba fa.
Kun gane ko? Mutum madaidaici wanda yake da hannu, hannunsa yana da faɗi, in ya cire ya diba, wannan abu ake kiran shi sa'a. In aka zuba a cikin muddu, ba sa'a ba, muddu. To wannan diban da zai yi guda huɗu din shine sa'a guda ɗaya. Kun gane ko? Abu mafi sauƙi in aka ce sa'a shine kwanon shan ruwa. Kun san kwanon shan ruwa ko? Kwanon wanda ake kira nomba 20 ko a ce Murtala, wanda sun zauna a Najeriya. Aka ce kwanon shan ruwa shine wannan babban kwano da za a zo a azawa magidanci ya ɗauki ruwa kafin irin waɗannan kofunan su zo. Kun gane ko? Da ka san irin waɗannan kofi masu kele-kele na babu su. Kowane magidanci akwai kwanon shan ruwa a gidansa wanda za a kawo masa da murfinsa da komi. Kwano namba 20. Wannan kwanon da shi ake awon masara, da shi ake awon dawa, da gero, duka da shi ake awo. Kun gane ko? To wannan kwano guda ɗaya shine muddu 4, shine abin da ake kira sa'a. Kun gane ko? Bayanin shi ya gabata lokacin da muna magana akan zakka na abinci ko? Malam ya ce bisa'in nabi an kulli nafsin, bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira sa'un nabi. Wa tu'adda min julli aishi ahli dhalika albaladi. Kun gane ko? Abinda yawanci mutanen gari suke ci da shi za a cire zakka. Mazaunan garin yawanci me suke ci, za a kaddara sai a cire wannan zakkar. Kun gane ko? Ba a ɗauka abu mafi kololo, ba a ɗauka abu mafi sauƙi kuma, za a ɗauka saka-saki ne. Ka san shi rayuwa, waɗanda rayuwarsu yana rafahiyya, yana sama sosai, kaɗan ne cikin mutane ko? Waɗanda kuma suna da kuncin rayuwa fiye da kima su ma kaɗan ne. Masu saka-saki, ko ba haka ba? Talakawa, ya ku bayi, masturul hal. Kun san masturul hal ko? Wanda dai kawai asirinsa a rufe, yana samun ya ci, ya sha, ya ci da iyalansa, su sun fi yawa. Masu kuɗi ba su da yawa. Wanda talauci ya kai abin da zai samu ya ci ko ya ci da iyalansa bai da shi, su ma suna kaɗan ne cikin mutane, ko ba haka ba? To sakasakin mutane irin abincinsu shi za a ba da zakka. Yanzu misali mazaunan Lome yawanci me suke ci? Shinkafa. Yawanci shinkafa ake ci, ko a ci masara. Masara shi ma ana ci ai. Da kunu, su kafa, ba duka da masara ake yi ba? Kaga masara shi ma kila ɗin ya fi shinkafa, amma abu mafi saukin sarrafawa shine shinkafa. Za a yi shi da wake, ko ba haka ba? Ko a dafa shi haka kawai ma a samu mai da yaji a zuba a ci, ko a dan sa wake a ci. Kaga abu mafi sauƙi, shinkafa ya fi sauƙi ga masara, ko ba haka ba? To mu ce shinkafa ko masara shine abu mafi saukin da mutane suke amfani da shi a nan Lome. Amma in ka je Nord misali, ai shinkafa bai da yawa, masara shi yake da yawa. In ka je wasu wurare a ci dawa, ko ba haka ba? A ci gero, waɗannan su ne sun fi yawa. In ka je ƙasashen Larabawa, alkama ya fi yawa a wurin. Gane ko? Babu abin da ake yawan ci kamar alkama ko abin nan, esh. Kun san esh ko? Waɗannan to su ne duk wani gari za a duba mazaunan wannan garin, abin da yawanci ake ci da shi za a cire zakkan fidda kai. Min burrin, malam ya ce, min burrin, abin da ya shafi daga hasi, au sha'irin ko alkama, au sultin ko sulti. Sulti nau'i ne na alkama shi ma. Kun gane ko? Au tamrin ko dibino, au aqitin. Aqitin ne kusan cuku ko? A kusan cuku ai. Me ne cuku? Ana yin shi da nonon rakumi ake yi ko? To, almuhim dai zai zama abinci. Nono ne za a bari ya bushe. In ya bushe, abu ne da za ka ɗauka ka ci har ka koshi. Wannan shi ne ake aqitin. Kun gane ko? To, ko da ma mazaunan karkara, musamman waɗanda suke garki, suke nesa da gari, kaga zai zama wannan abincinsu. Abu mafi saukin samu a wurinsu shine me? Nono, nonon dabba. To za su busar da wannan nonon ya zama abinci. To babu laifi a cire zakkan fidda kai in dai a nan ana cin waɗannan abubuwa. Au zabibin ko zabib, kun san zabib ko? Kun san inab? Kun san inab?
Busasshen inab. Inab za a bari ya bushe, in ya bushe zai zama abinci shi ma. To babu laifi a cire daga zabib. Kun gane ko? Wannan duka kaga in ka sai ka je wuraren da waɗannan 'ya'yan itatuwan suna da sauƙi. Amma yanzu mu ai inab kawo mana ake yi, ko ba haka ba? Ban yi sama akwai inab a nan kasan ba, ko akwai? Kawowa ake yi ko a nan ake shukawa? Ana kawowa. Kaga abin da ake kawowa, kaga a cire zakka. Yanzu ka je ka siya raisin na 1000 franc, 1000 franc ka gani, na jaka ɗaya. Wani ƙarami ne, na jaka 2 ma haka. To a bar wannan ya bushe tukunna. Kaga inda zaka cire da zabib, ai ba ƙaramin kuɗi zaka cire, zaka abin nan ba. To ba a duban mutanen da ba abincinsu ba sai an tilasta su. Za ka ga abincin da yawancin mutane suke ci, ka cire shi da shi ya wadatar. Gane ko? Au duhunin, shi ma ɗin duhun nau'i ne na dawa. Kun gane ko? Dawa, wasu ma suna kiran duhun ɗin da hasi. Kun gane? Au zurratin, ko kuma masara. Au urzin, ko shinkafa. Wakila in kana al'alasu kuta qaumin ukhrijat minhu, ko da alas ne, in dai shine abincin mazaunan gari, za a cire da wannan abin. Kun gane ko? Alas ban san sunan shi da Hausa ba. Kun gane ko? Nau'i ne na abinci da mu ba mu da shi. Ka san akwai abubuwa da yawa in ba saboda mutum ka je ƙasashen Larabawa ba ne, ba za ka ma sani, kamar in ba dai za ka karanta cikin littafi ba za ka san su ba. Kun gane ko? To shi alas wani nau'i ne da maluma suka ce abu ne da yana kama da, me yake da suna ne wannan abin? Hasi. Yana kama da hasi. Amma mun san hasi ai, amma ba mu san alas ba. To kaman shi yana kama kaman hasi ne shi. To in dai mazaunan gari shi suke ci, babu laifi a cire da wannan. Na'am? Sabe ko? Ok, ya yake? Yawwa. Mene sunan shi? Sabe. Sabe. Mabda'iyan mu ɗauki wannan a matsayin shine alas ɗin. Kun gane ko? Eh, sai mu fara da bincike mu gani kuma. To in shi saben shine abincin mazaunan garin, ukhrijat minhu, za a cire daga gare shi, babu laifi. Wa huwa habbun sagirun, shi wani kwayan abinci ne ƙarami, yakrubu min khilkatil burri, kamar yadda hasi yake shi ma haka yake. Kun gane ko? Malam ya ce wa yukhriju anil abdi sayyiduhu, bawa mai gidan shi shi zai cire mishi. Bawa daman bai da komai ko? Ai duk abin da ya mallaka na mai gidan shi. To in ya kasance wannan bawan musulmi ne, to kai mai gida kai zaka cire masa. In kuma ba musulmi ba ne, babu shi a kanka. Wasagiru la mala lahu, yaro ƙarami da bai da dukiya, shi ma yukhriju anhu waliduhu, baban shi zai cire masa. Kun gane ko? Daman shi yaro idan yana da dukiya, shi yadda shi ma ba wajibi ba ne akan babansa. Kun gane ko? Kilan maman shi ta rasu, maman daman tana da dukiya, ta fi ma uban dukiya, sai shi ya gaji wa? Ya gaji mamansa. Yanzu yana da kuɗi, kuɗin kansa. To ba sai ka cire masa zakkan fidda kai ba, ko kuma ba sai ka ciyar da shi ba. Zai iya ciyar da kansa. Sai dai ko da zaka ciyar da shi min babin ihsani, kaga ɗa da ka haifa har kafin ya zo ya balaga, ciyar da shi wajibi ne akan ka. Maka ciyar da shi ba, Allah zai tambaye ka. Amma kulfa na wajibci ɗin, in yana da dukiya, Allah ya saukar a kanka. Sai dai kai min babin ihsani. Kun gane ko? To shi zakka ɗin shi ma haka ne. Ɗa da bai da dukiya, ka san bai da abin da zai yi ya samu ya cire, to shi kai zaka cire masa, wannan nauyin kai yana kanka. Kun gane ko? Malam yake wa yukhriju rajulu zakatal fitri an kulli muslimin talzamuhu nafaqatu. Kun gane? Mutum zai cire zakkan fidda kai ga kowane musulmi da ya wajaba ya ciyar da shi. Duk wanda ya wajaba ka ciyar da shi, zaka cire mishi zakka. Kun gane ko? Su waye waɗanda suka ya wajaba ka ciyar da su?
A? Na'am? Yaranka ba su ne na farko ba. A? Na'am? Na'am. A mutum na farko da ciyar da ita wajibi ita ce mace. Mata in tana da kuɗi, in a Lomen nan duka babu mai kuɗi kamanta, in dai ta zauna karkashinka a matsayin mace da miji, in ba yafiya ta yi ba, wajibi ne ka ciyar da ita. Ba ka ce kina da kuɗi. Kun gane ko? Cikin abin da mace za ta kashe aurenta ta ce ba za ta yi zaman aure ba idan namiji ya gaza ciyar da ita. Saboda farkon wajibi shine ciyar da ita. In ba ka iya ciyar da ita, babu aure. Mun gane ai. To saboda haka idan mace dukiyar Lomen nan gaba ɗaya nata ne, har yanzu ciyar da ita baya sauka akan mijinta, sai dai in ta yafe. Mun gane ko? To farkon wanda ciyar da ita wajibi shine matanka. Na biyu iyayenka in talaka ne. Akwai sharadi. Duk wanda za ka ciyar da su, wanda yake wajibcin baya sauka a kanka sai da an kawo sharadi. Awwalu man tajibu alaihi nafaqatuhu shine wa? Zawjatuhu. Na biyu wa abawaini alfaqiraini, iyaye guda biyu in ba su da hali, wajibi ne ka ciyar da su. Amma in suna da hali ba wajibi ba ne a kanka, sai dai min babin me? Min babin ihsan. Na uku wa auladihi alladhina la mala lahu, ‘ya'ya in ba su da dukiya. ‘Ya'ya in aka ce ‘ya'ya ko wanda ba su balaga ba kenan. Mutum wanda ya kai balaga, ciyar da shi ba wajibi ba ne a kanka, sai dai min babi me? Ihsan. Amma wajibci ya sauka a kanka. Duk lokacin da yaro ya kai balaga, shikenan yanzu shi zai ɗauki nauyin kansa. Ku gane ko? Amma idan ka yi min babu ihsani, ka cika tarbiyyan, ka bari ya yi karatu, bai baya sana'a, wannan to yanzu kai ka sa shi aiki. Ku gane ko? To waɗannan su ne jerin. Na farko matanka, na biyu iyayenka idan suka kasance ba su da abin da za su riƙe kansu, na uku ‘ya'yanka in ba su da dukiya. Kun gane ko? To shine duk wanda talzamuhu zai wajaba nafakatu, wanda ya wajaba ka ciyar da su, ya wajaba ka cire musu zakat da kai. Kun gane ko? Wanda kuma ba wajibi ba ne ka ciyar da su, yaronka ne a gida ya balaga, amma a gida yake cin abinci. In zakan fidda kai ya kai yanzu ba wajibi ba ne akan ka cire mishi zakka. Saboda me? Saboda ba wajibi ba ne ka ciyar da shi. To kaga yanzu in ka cire mishi zakkan fidda kai min babin ihsani ba laifi ba ne, amma min babin wajibci ya sauka a kanka. Kun gane ko? Sai ka ce to kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka cire zakkan fidda kai. Sai ce me? Wa an mukatabatihi wa in kana la yunfiqu alaihi. Idan aka ce bawa an yi mishi mukataba, kun san mukataba ko? A ce ka je ka kawo miliyan 5 na yanta ka. Kaga yanzu ai zai je nema ne ya kawo. Bai yiwuwa har yanzu ya zauna a ƙarƙashin ka ya kawo maka miliyan 5. Ya riga ya fita. Duk lokacin da ka yi mukataba, ka ce to ka kawo miliyan 5 kai yantacce ne, to yanzu ciyar da shi ba wajibi ba ne a kanka. Kun gane ko? Kuma shi ma din ya zauna nan gaba ya maka aikatau, shi ma ba wajibi ba ne a kansa. Zai je ya fafutuka, ya yi ta aiki, ya nema, ya kawo maka wannan kuɗin domin ya samu yanta. To shi wa an mukatabatihi wa in kana la yunfiqu alaihi. Shi wannan mukataba din in zakkan fidda kai zaka cire masa, ko da ma baka ciyar da shi, li'annahu abdullahu ba'du, har yanzu yana karkashi, har yanzu bawa ne, har yanzu bai samu inci ba tukuna, tunda bai samu wannan ya biya wannan kuɗin ba. Kun gane ko? Wa yustahabbu ikhrajuha idza tala'a al-fajr min yawm al-fitr. Mustahabbi ne mutum ya cire zakkan fidda kai ranan ƙaramin sallah bayan sallan asubahi. Bayan da an yi an sallan asubahi ya cire zakkan fidda kai ranan a cire shi yake mustahabba ne. Muka ce babu laifi mutum ya cire kafin sallan da kwana ɗaya biyu, babu laifi.
Malam ya ce wa yustahabbu al-fitru fihi qabla al-guduwi ila al-musalla. Mutum ya samu ya ci wani abu kafin ya je masallaci wurin da za a yi sallah, wannan shi ma mustahabbi ne. Kun gane ko? Walaysa dhalika fil adha wa yustahabbu fil idaini. Wannan babu shi lokacin sallar layya. Sallar layya sai ka je ka gama sallah ka dawo tukunna zaka ci abinci, ko baka ba? Wa yustahabbu fil idaini an yamdiya min tariqin wa yarji'a min ukhra. Mustahabbi ne mutum ya ɗauki wani hanya daban ya je masallacin, in za ka dawo gida kuma ka canja wannan hanya. Tun da daman a yi sallan idi ba a son mutum ya hau abin hawa. Kun gane ko? Makruhi ne. Ana son ka je da kafanka, ka je da kafanka, ka dawo da kafanka. Haka manzo Allah yake yi. Za mu zo mu karanta cikin cikamakin hadisan da muka bari a wancan babin, babu fi salatul idaini ko? Mutum ana son ka je da kafanka, ka dawo da kafanka, saboda hikimomi da dama. Ga wannan falalan na tafiya da dawowa a kafa, duk takun da za ka ɗauka Allah zai rubuta maka lada. Ga kuma kar a haddasa cinkoso ranar sallan idi. Yanzu duba ranar sallan idi yadda cinkoson ababen hawa yake yi. Inda kowa zai ajiye motan shi da motan shi a gida ya zo da kafa, wannan cinkoson da ba abin nan ba. Ranar sallah yawanci ana accident, ko ba har ana kashe mutane ma. To kaga wayannan abubuwa ranar sallah, yara kanana da mata waɗanda ma ba sa fita waje za su fita. To kaga in abin hawa ne akwai kai kawo na abin hawa, za ka ga cinkoso ya damu mutane. Wallahu alam. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Kurakuranmu ya Allah ka yafe mana. Barakallahu.